Malam Ibrahim Baiwa daga Allah malami ne da ya shahara a tarayyar Najeriya wajen ba da magungunan jinnu da kuma cire jinnun ma daga cikin ɗan adam. Shi malamin kuma jami'in ɗan sanda ne a tarayyar Najeriya. A tattauna mu da shi ya yi min ƙarin haske dangane da yadda ya samu wannan baiwa. Ku biyo mu domin kallon yadda ta kaya tsakaninmu da Malam Ibrahim Baiwa daga Allah.
Ya Allah, ka sa ta fara yin magana kuma da izininka ya Allah. Ya Allah, kai muke roƙo kuma gare ka muka dogara. Mu ba mu dogara ga wani aljani ba, mu ba mu dogara ga kowa ba sai ga Allah. Allah, gare ka muka dogara kuma kai muke roƙo. To ba ta sha rabi. Sha, sha kawai, ki sha mana. A Barkisu, ba kya so ki warke? Kina so ki warke? Ki sha mana. Ta ƙara haɗawa. Ta haɗa? Eh, tashi tsaye, soki tukuna, ta tsaye. Ta tsaye. Miƙe tsaye. Ki tashi tsaye. Yawwa, to yayi. Buɗe bakinki. Ha. Ruhe. Ce Allahu akbar. Ce Allahu akbar. Ce Allahu akbar. A ruwan nan kai a kofi. Eh, ba ta wannan. Akwai sauran mashi na addu'a. Ba jiba, jiba, jiba. Sauran zuba su a makogaron ta haka. Sa a hannunki suke sha mata a makogaro. A makogaro da Allah ku yi sauri, ina da abun da yawa. Ta tsaye da ni. Kuna tsaye da ni wa ɗan sanda. Makogaron zai buɗe. Shi Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Buɗe, buɗe, buɗe baki. Buɗe, buɗe baki. Okay. Shi Allahu akbar. In Allah baka, baka, in baka, baka ba. Bari kawai. Allahu akbar. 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 Buɗa, buɗe baki. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Saura. Dala diba ma akwai auduga cikin leda nan ta auduga. Ina magana wani exam zai ce taimaka ma a nan. Yawa. Wato shi ashe harshen an kumbura shi ne sai kauri shi ma. An gane? Kai. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Za a yi fikin out ɗin aljannu. Sunana Malam Ibrahim, wanda jama'a suka fi sani da Baiwa daga Allah. Ni aiki na taimakon jama'a ne. A irin bayan Allah waɗanda suka samu lalura, waɗansu ana jefa su da mayagun asirai, har ya zan waɗansu suna haukacewa, ana kama da su da izinin Allah kuma suna samun sauƙi. Waɗansu kuma suna sai a jehe su da wata lalura ko irin na sammu haka a cikin jikinsu, sai ka isko ga mutum a ta yawo da shi asibiti, ga ciwo na ji a jikin shi, amma za a yi ta aunawa a asibitoci daban-daban, Ba za a samu likita ba zai iya gano irin wannan lalura ba. To an kawo mana da izinin Allah mukan gano ko wannan lalura din, wannan ciwo din. Har wani lokaci ma nakan sa hannuna ma in riko ciwon, ka ji mai lalura yana ihu da izinin Allah. Sa'ilin nan kuma akwai waɗansu bayan Allah wanda su kuma za a masu ture kamar da iskokai hakan ga su kuma ka ga mutum lafiya lau, amma lokaci kaɗan za ga ya faɗi, ai ta mamaki, wani ma za ga ya rasa ma idanu. To cikin ikon Allah su ma baka yi ƙoƙarin taimaka mai irin wannan. To alhamdulillah, Malam Aliyu, na ji daɗin wannan tambaya. Shi yasa idan mutum ya zo wajena, in ya faɗo ta lalurar, sai na tambaye shi, ce ka je asibiti? Idan ce min ya je asibiti, sai in ce wani asibiti ka je? Ya ce ga asibitin da ya je. In na ga wannan asibitin ma bai dace ba, kamar ma'ana kamar ƙaramin asibiti ne, sai ce a'a, ku je babba asibiti. Sai in tura. Wani lokaci Allah na sa a dace a asibitin, wani lokaci za su ce sun je asibiti kala daban-daban, malam, abin da ba gane kashe su, aka ba shawarar cewa mu zo nan wurinka. To in matsalar wanda ya shahi iskokai ne, iska ne, ko wanda ya shahi jiwa ne na samu, to zan iya ganewa. To in na gane kuma, in an ba shi kati ya bikin na gani na, to za ga na ƙoƙarin ceto rayuwar wannan bawan Allah. Kamar yanzu abin da ya faru a yanzu ɗin nan a gaban ku yan jaridu, a gaban ku abin ya faru, wanda wata ɓoye Allah ce aka kawo daga asibiti, aka ciro ta, kuma ta wajen kwana 17 ba ta magana, 17 ko 13 ne zan ce ba ta magana. Amma yanzu kun ga a gaban ku aka kawo ta, kuma muka yi addu'o'i da izinin Allah, kuma gashi ta fara magana a gaban ku, kuma ku yi magana da ita. So irin wani abubuwan yana faruwa da yawa.
Misali malam, wannan bayar Allah da ta zo ba ta magana kusan sati 2 zuwa kwana 15, an kata nan wurinka yanzu ta fara magana. A aikin da kai na ka sa hannu a cikin bakinta, malam, me kaji?
Alhamdulillah. So a lokacin da ni addu'a a ruwa, farko dai kafin in ce ma komai, ai kaga da nake ta tashi tsaye, ta tashi tsaye. So a nan zaman da ni, ai kaga na ɗan dariya kaɗan. So na ji wani abu a jikina ne cewa da izinin Allah wannan matar za ta samu sauƙi kuma za ta yi magana. Shi saka ji na yi wannan murmushi. So bayan na wani addu'a ruwa na ba ta ta sha, to da ta sha ashe harshen sun kumbura shi, so kuma shi makogaron ya mace sosai. Don haka nan ruwan nan na addu'a yana shiga, tana haɗa shi ne da ƙarfi, bai haɗuwa sosai, sai ta daure, sai ta haɗa shi da ƙarfi, yana shiga, yana shiga, yana shiga. To gashi wurin ya buɗe haka, amma shi harshe ɗin ya kumbura. So shi sai ni uhan da hannuna da dafa shi harshe ɗin tun da ya kumbura. Da izinin Allah wannan dafawa shi da ni ina Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma, Allahu akbar, Allah mai girma. To shi kuma yana ramewa, yana ramewa. To lokacin da ni san ya gama ramewa, sai ni ce Allahu akbar, Isma sai ta ce Allahu akbar. To kaji da Allah yake, al'amarin na Allah ne. Sa'ilin na waɗansu mutane kuma suna ƙarya. Kamar yanzu ka gani jami'i ne na tsaro na 'yan sanda. Wasu suna cewa ai ina ya jiwa da kayan ɗan sanda, ba gaskiya ba ne. Har yanzu ni jami'in tsaro ne, kuma ba zan taɓa mantawa da aikin ɗan sanda ba har abada. Domin duk wani yanayi da na shiga sanadin ɗan sanda ne. Wanda duk ya sani a nan jihar Kaduna, ɗan sanda ɗauko daga inda nake kawo ni jihar Kaduna, har kowa ya sani wanda bai sani ba. Su kaga ashe ba zan taɓa wulaƙanta aikin ɗan sanda ba. To ina nan tare da 'yan sanda 100%. Yanda lokaci na rita, to ko da na aje kakin na rita, to ina nan tare da abokan aiki na, ko wane ne shi, ko musulmi ne ko kirista, kamar da suka sani ko a da ina tare da su, har yanzu ina tare da su, kuma ina aiki. Masu cewa na rita na ba aiki ba gaskiya ba ne, ina nan ina aiki na.
Misali malam, ana cewa aljanu suna taurin kai, ya abin yake? Su ne maka taurin kai a nan?
Eh, gaskiya akwai aljanu masu taurin kai, domin ka dai ga yanzu yadda ka same ni da hullata da rigana a tsaye. To idan wani aka wani mai aljanun, za ga sai mun ɗauki ba da ita da su, za ga mun yi rigima, mun ɗauki dogon lokaci da ni da aljanun. Kamar ba zan taɓa manta ba, shi ma akwai wani aiki wanda ni na ban tsoro da tashi hankali, Wanda aka kawo wani bawan Allah daga Maiduguri, ya fi ni jiki, ya fi ni ƙarfi. Da aka kawo shi, akwai wani ɗan sanda ana ce mishi Anas, yanzu yana Lagos. To ruwan nan ɗan sanda aka kawo wannan bawan Allah, ina ga ɗan uwansu ne. Da aka kawo shi daga Maiduguri, aka ce to ga wani bawan Allah na fa an kawo daga Maiduguri. Dama already shi Anas ɗin daga Lagos ya kira ni, ya sanar da ni, an gaya mini. Da aka kawo shi, na fita waje in diba yanzu lamba nawa nake, sa'alan mutum nawa ne kuma a waje, tunda lamba ake bawa kuma ana cika kati. Kawai yana diba na sai ce kai, ba za ku iya ba, ƙarya kuke yi, ba za ku iya ba. Ya sa wani kaftani mai kyau da ya yi ihu ya kama kaftan nan sai ƙasa. Akwai wanzami wanda ke mahaukata na aski, ya rataye zabirarsa a cikin barandar masallaci, ya ciro kofin da ake iba ruwa a yi askin, ya ciko shi, ya cika da ruwan kwata ya sha, ya ce ƙarya kuke, ba za ku iya ba. To nan take abin da ta sai ni kwasa maganar lamba, na ce a shigo da shi kawai. So ana shigowa da shi, in ga maka kowa hankalin sa tashi, yaya za a yi, yaya za a yi, ya za a yi. Ina mai tabbatar maka dan kalilan lokaci sai gashi ya dawo, kila ya koma mutum, sai kuma yana kuka irin halin da ya shiga ciki, ya kuma na ba bayan Allah ko haƙuri, yana masu ayyar addu'a Allah ba shi lafiya. So wannan aiki shi ma yana daga cikin ayyukan da nake alfahari da shi, ina jin daɗi, ina ƙara tabbatar cewa lalle akwai Allah, kuma ina jan hankalin sauran malamai cewa ba sai kun shirka da Allah tabaraka wa ta'ala ba, irin masu shirka kenan fa. Domin akwai wanda suna cewa malaman ne amma ba malam bane, suna yin shirka da Allah tabaraka wa ta'ala kamar matsayin su hoki da malanta, kuma suna yin wani abu wanda ya kama da bokanci. Ka gane ko? So ka roki Allah, in Allah ya baka ya baka, in bai baka bai baka ba. Kamar yanzu nan ni an zo jina, ai ba kowane mutum bane za a cewa dole sai ya warke wajena. Wanda Allah ta'ala ya karce warke zai warke, wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai karce warke ba, ba zai taɓa warkewa ba. So suna ne kawai Malam Ibrahim baiwa daga Allah, amma Allah ne bani baiwa, amma warkewar daga wajen Allah ne.
Da ƙarshe malamin ya yi kira ga masu larura irin ta jinnu domin su garzayo domin amfana da wannan baiwa da Allah ya yi masa.